Nan dai shine yadda sakataren harkokin wajen na ƙasar Amurka Antony Blinken ya sauka a filin sauka da tashi na jiragen sama na Dr. Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja.
How are you? See you again, I think, when I there in Morocco. But thank you very much.
A Laraban nan ne dai sakataren harkokin wajen Amurkan Antony Blinken, wanda ya samu tarba daga ministan harkokin waje na tarayyar ƙasar nan da kuma sauran muƙarraban gwamnatin tarayya a filin na saukar jiragen saman da ke birnin na Abuja. Wanda kuma sakataren harkokin wajen ya karkare ziyarar tasa ne a yayin da ya baro ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan dai yana zuwa ne bayan ganawa da ya yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu manyan jami'an gwamnatinsa a fadar Aso Rock da ke birnin na Abuja. Blinken dai ya soma ran gadin zuwa ƙasashen na Afirka ran 21 ga watan Janairu, inda kuma zai kammala ranar 26. Ya fara zuwa Cape Verde, sannan ya kai ziyara ƙasar Ivory Coast, daga nan kuma ya dawo nan Najeriya. Ƙasa ta gaba kuma ta ƙarshe ita ce ƙasar Angola. Makasudin ziyarar zuwa ƙasashen shine tattauna ƙawancen kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka, da sauyin yanayi da lafiya, sai kuma tsaro da sauran batutuwa na daban. Ƙalubalen tsaro a yammacin Afirka da kifar da gwamnati a jamhuriyar Nijar a shekarar da ta gabata da kuma ƙaruwar tasirin Rasha a yankin na daga cikin manyan batutuwan da rangadin na Blinken zai mayar da hankali a kansu.
Without further ado, Honorable Minister, you may take the floor.
Thank you very much. A very good evening to you all. Today we're happy and honored to be receiving the United States Secretary of State, Secretary Blinken, here in Abuja at the Presidential Villa.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da takwaransa na yaɗa labarai Muhammad Idris sun shaida cewa game da abubuwan da suka tattauna da Blinken da Tinubu ya mayar da hankali a kai, halin da ake ciki a yaƙin Isra'ila da take yi da Gaza. Ministan yaɗa labaran na ƙasa Muhammad Idris ya bayyana cewa tattaunawar tasu ta yi armashi da kuma sakamakon fahimtar da aka samu da Najeriya da Amurka. Sun yarda cewa idan za a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, to lalle ne a bar kowace ƙasa ta zauna a matsayin mai cin gashin kanta. Daga nan dai sakataren harkokin wajen na Amurka ya kuma ƙarasa ɓangaren shugaban ƙasa, wanda a nan ne aka shafe sama da awanni 3 ana ganawa.
Thank you.
Kazalika kuma sai halin da Nijar ta fada ciki bayan juyin mulki. A cewar ambasada Tuggar, yanayin da Nijar take ciki batu ne da ya taso cikin tattaunawar manyan jami'an biyu. Ya ce dukkan mu mun yarda cewa juyin mulkin da aka yi ba daidai ba ne, kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa komai ya koma daidai kamar da yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi. Har ma ita Amurka ta dage da ganin cewa da farko an saki shugaba Bazoum tare da iyalansa. Ya ce a baya-bayan nan dai an saki ɗan tsohon shugaban na Nijar Bazoum, kuma muna fata shi ma za a sake shi, sai kuma a cire takunkumi. Taimakawa Najeriya kan ƙalubalen tsaro da tattalin arziki. Ministan harkokin wajen na Najeriya Ambasada Tuggar ya ce batun tsaro na cikin abubuwan da manyan jami'an suka tattauna, kasancewar Amurka na da kimiyya da ke taimakawa a sha'anin tsaro. A nasa ɓangaren, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce Blinken ya yi magana akan janye tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi da kuma yadda za a farfado da al'amuran 'yan Najeriya za su ci gaba da amfana. Ambasada Tuggar ya ce noma da abinci da magunguna da kuma yadda za a riƙa sarrafa su a Najeriya domin tabbatar da cewa matasa sun samu aiki a masana'antu, wanda kusan dama can irin a Afirka yake, wanda kuma nan ne ya fi samuwa domin dai amfanin al'umma. Ministan ya ƙara da cewa Amurka ta yi alkawarin baiwa Najeriya iri domin dai haɓaka amfanin gona a faɗin tarayyar ƙasar nan.